An yanka fa ta tashi a cikin shirin nan Jamilun Jidda. Ya ce Amal ta ɓaro wuta ganin cewa fa ta faɗawa Jidda ganin cewa fa wannan voice ɗin da aka yi. To fa sai dai hankalin Jamilu ya yi matuƙar tashi ganin cewa fa a yanzu ya raba hankalinsa biyu. Ganin cewa ga soyayyar Rus kuma a cikin zuciyarsa, kuma yana son Rus fa. Sai dai Jidda matuƙar idan ya yi mata kishi za ta iya rasa rayuwarta. Ganin cewa tana zargin sa yana kula-kula wasu 'yan mata. Aka take zargin ganin cewa fa muddin ba za ta so Jamilu ya so wata mata sama da ita ba, ganin cewa fa za ta iya rasa rayuwarta a kansa. To fa sai dai daga bakin Amal fa, idan ba za ku manta ba masu kallo, Amal fa ta zo gidan Jamilu ganin cewa fa za ta ɗan ɗebe musu kewa har ta yi kwanaki. Sai dai Jidda ta gaya mata sharuɗoɗinta ganin cewa fa idan za ta iya sharuɗoɗin ta ci gaba da zama, idan ba za ta iya ba ta ƙara tafiya. To fa sai dai Amal dai abin ya yi matuƙar girgiza ta har ya ba ta haushi, haka ta ce mata a'a, ita ba ta ga ta zama ba. Sai dai Amal ta ibi kayanta ganin cewa fa ta koma gidansu da zama, saboda ba za ta iya zama da Jidda ba ganin cewa fa Jidda tana da matuƙar kishi. To fa sai dai Jidda duk wannan kishin da take yi akan mijinta ne ganin cewa fa ba za ta iya, ba ta so wata mace ta kusance shi sama da ita. To fa sai dai Amal fa ta riga
ta riga ta hura wutan nan ganin yadda ta turo wa Jidda wannan.
To fa a yanzu fa Amal fa ta riga ta hura wuta a cikin shirin nan da ku sani Jamilun Jidda, ganin yadda ta turo wa da Jidda cikakken bidiyon da suka yi da Jamilu a cikin gidansu. To fa sai dai Amal a yanzu burinta ya riga ya cika ganin cewa fa a yanzu fa to take ta raba Jidda da Jamilu. Sai dai Jidda ta riga ta yanke jiki, a yanzu ta faɗi ganin cewa fa hankalin Jamilu ya rabu gida biyu, kuma a yanzu Jidda tana ɗauke a asibiti ganin cewa fa ta kamu da paralysis. To fa sai dai Jidda a yanzu hankalin Jidda ya yi matuƙar tashi ganin cewa fa a wannan bidiyon da ta gani, ganin cewa duk kafa kafar da take da Jamilu a yanzu fa ya ci amanarta. To fa sai dai a yanzu fa Jamilu fa hankalinsa ya yi matuƙar tashi ganin cewa fa Jidda a yanzu fa ta riga ta faɗi ganin cewa fa tana ɗauke, ganin cewa fa a yanzu fa yana da sa hannun yana so ya auro Rus, ganin soyayyar Rus ta shiga cikin zuciyarsa kuma ba zai iya ba, ba zai iya rabuwa da ita ba, kuma a yacce Jidda take da tsananin kishi fa. To fa kaɗan daga cikin shirin da za mu kawo muku na cikin Jamilun Jidda, ganin yacce ku ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗaura muku cikakken bidiyo. Amma masu kallon mu, idan wannan ne kasance shigo ruka ta farko, danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku bidiyon a ƙarshe. Amma a yanzu.